Hukumar kula da abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta nemi hukuncin kisa ga masu haɗawa da shigar da jabun magunguna. A cewar shugaban hukumar Mojisola Adeyeye, tsatsauran matakai ne kawai za su hana aikata haka, musamman ma idan lamarin yana kaiwa ga mutuwar yara. Ko a jiya ma Majalisar Wakilai ta buƙaci babban mai shari'a na tarayya da ya gabatar da tsatsauran takunkumai da suka haɗa da ɗaurin rai da rai ga masu haɗawa da masu shigowa da magungunan jabu cikin ƙasar. Bayan muhawara kafin ƙudurin, wanda ya samu goyon bayan 'yan majalisar, majalisar ta buƙaci babban lauyan gwamnatin tarayya da ya gabatar da gyara ga dokoki da ake da su da nufin zartas da hukunci mai tsauri. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna Electric da ke da alhakin samar da lantarki ga jihohin Kaduna da Kebbi da Sokoto da Zamfara ya ce an gaza cimma matsaya tsakanin shugabanninsa na ƙungiyar ma'aikatan kamfanin duk da sanya baki da gwamnati da masu ruwa da tsaki suka yi. Babban jami'in sadarwa na kamfanin Abdulaziz Abdullahi a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce duk da ƙoƙarin samun matsaya a tsakanin su, ma'aikatan sun ƙi amincewa da maido da wutar lantarki bayan katsewa tun ranar 3 ga watan Fabrilun shekarar 2025. A cewar sanarwar, an kuma yi zama na shiga tsakani tare da babban lauyan Najeriya Sani Katu da kuma kwamishinan shari'a na jihar Kaduna Sule Shu'aibu San. Sai dai haƙar ta gaza cimma ruwa sakamakon sabbin buƙatun da ƙungiyar ma'aikatan ta gabatar. Majalisar Dattawan Najeriya ta ba da umarnin binciken zarge-zarge da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi na cewa gwamnatin Najeriya na haɗa kai da Faransa wajen kawo cikas ga tsaron ƙasarsa. Umarnin na zuwa ne bayan wani ƙuduri da shugaban kwamitin tsaro na majalisar Sanata Shehu Buba ya gabatar, inda ya jaddada cewa babban abin damuwan shi shine wato inda Tchiani ya zargi mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro wato Malam Nuhu Ribadu da tsohon shugaban hukumar tattara bayanan sirri na ƙasa Ahmad Rufa'i da hannu dumu-dumu wajen yi wa ƙasarsa bita da ƙulli. Cikin zarge-zargen nasa, Tchiani ya ce gwamnatin Najeriya tana taimakawa ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa da ke arewa maso yammacin ƙasar wajen kafa sansanoni a Sokoto da Zamfara da kuma Kebbi. Sannan suna amfani da wasu sansanonin soji a Najeriya domin kai hari akan bututun man Nijar da kuma kawo barazanar tsaro a ƙasarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta haramta yawon dare ta hanyar takaita zirga-zirga daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na asubahi. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Buhari Abdullahi ya sanar da haka a ranar Alhamis, inda ya ce dokar za ta fara aiki ne daga ranar Juma'a 7 ga watan Fabrilun shekarar 2024. An kuma kafa dokar takaita zirga-zirga ne bayan samun rahotannin barazanar tsaro a jihar Gombe. DSP Buhari ya ƙara da cewa rundunar za ta ci gaba da ba da muhimmanci ga tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu domin jihar Gombe ta kasance cikin aminci. Ya kuma ƙara da buƙatar ganin jama'a sun bai wa jami'an tsaro goyon baya tare da yin kira ga duk wani mutum ko iyaye da su gargaɗi 'ya'yansu da su guji saɓa doka na tsagaita zirga-zirga da aka sanya a tsakanin 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na asubahi a jihar ta Gombe. A ƙarshe, a ƙasashen ƙetare za mu ji cewa Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gode wa shugaban Amurka Donald Trump akan matakin da ya ɗauka na sanya wa kotun hukumar manyan laifuka ta duniya ICC takunkumi. Minista Netanyahu ya ce matakin da Trump ɗin ya ɗauka za ta kare ƙasashensu daga abin da ya kira da kotu mai ƙin jinin Amurkawa da bin wato da ƙin jinin Yahudawa. Tun da farko dai Mr. Trump ya ƙalubalanci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC akan sammacin da ta bayar na kama Firayim Minista Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaronsa, bayan da kotun ta yi zargin cewa mutanen biyu sun aikata laifukan yaƙi da kuma laifukan cin zarafin ɗan adam a lamarin da ya janyo har yanzu ake ci gaba da kashe dubban fararen hula a yankin Gaza na Falasɗinu. Hassana Shehu Kagara sunana.